الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa da iyawarsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala an, a wannan birni mai albarka na Sokoto, daidai wannan lokaci da za mu gabatar da Juma'a a wannan masallacin mai albarka, wadda ita ce Juma'a ta biyu wadda aka fara a wannan masallacin. Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara ma wannan wurin albarka, kuma Allah ya saka ma wanda ya wannan aiki da alkhairi, kuma waɗanda ke kula da wannan masallacin Allah shi taimaka musu, kuma Allah shi raya wannan wurin ya sanya mishi albarka. Bayan haka, al'ummar musulmi, ina son in tunatar da kaina da 'yan uwa musulmi akan wani maudu'i wanda yake mai muhimmanci, musamman wannan lokacin da muke ciki da al'amurra suka ɗanyi sauƙi za a ce, wanda al'umma suna cikin yanayi. Akwai buƙatar cewa duk wanda Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa ma, to ya zamana cewa ya taimaka ma waɗanda ba su da. Akan haka, insha Allah yau za ni tattauna akan abin da ya shahi at-taysir alal mu'sir, sauƙaƙa ma wanda ya zamana cewa Allah maɗaukin sarki ya jarabce sa, daɗa ta kowane ɓangare ne. Ya zamana abin da kake da ikon yi, ka yi wajen taimaka masa ganin cewa ya hita a cikin wannan damuwar. A Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wurare daban-daban yana ambata muna muhimmancin taimaka ma mabukata da muhimmanci na agaza ma wanda ke buƙatar a agaza masa. Don shi ne ma Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya wadda yake ayat ta zo tana magana ne akan abin da ya shahi waton ala wajihil umum, bisa ga shakundun ga dukkan wani aiki na alhairi, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, wato babu abin da a sakamakon kyakkyawan al'amari face kyakkyawa. Bi ma'ana, duk wanda ke aiwatar da abu kyakkyawa, to babu abin da a sakamakonsa face ya ga kyakkyawa ɗin nan. Hadisai daban-daban sun zo sun yi nuni akan haka. Akwai hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kuranye wani baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na duniya ga mumini, to nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Allah maɗaukakin sarki zai kuranye gare sa baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na ranar alƙiyama. Kuma mun riga mun san ranar alƙiyama baƙan cikinta da damuwarta masu yawa ne, domin yini ne wanda yake waton mutum ɗan uwa yana gudu daga ɗan uwansa. Yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yini ne wanda yake ɗan uwa yana gudun ɗan uwansa, mutum yana gudun mahaifiyarsa da babansa da matarsa da 'ya'yansa, domin kowane mutum yana da abin da ya dame sa a wannan rana ɗin. Don haka idan bawa ya kuranye ma ɗan uwansa musulmi wani baƙan ciki daga cikin damuwa ta duniya, to ya sani fa yana daga cikin lokutan da mutane suke cikin damuwa, cikin kunci, shi ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa farin ciki a wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda ke cikin tsanani, wanda ke cikin damuwa, wanda ke cikin wani ƙunci na rayuwa, ya zamana ka sauƙaƙa gare sa, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe gare ka wato a duniya da lahira. Wato za ka samu sauƙi a nan rayuwa ta duniya, sa'an nan za ka samu sauƙi a rayuwa ta lahira. Don haka wato aikata alkhairi musamman ga 'yan uwa waɗanda suke mabukata, to wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da zai sanya mutum ya samu farin ciki a rayuwa ta duniya da kuma farin ciki a rayuwa ta lahira. Allah maɗaukin sarki shi arzita mu da yin farin ciki duniya da lahira. Don haka al'ummar musulmi, yanayi ne da ake ciki, bayi suna buƙatuwa zuwa ga taimako. Duk wanda Allah maɗaukin sarki ya taimaka ma, shi ma ya tuna yanayin da ake ciki ya taimaka ma 'yan uwansa. Mu sani cewa waton a duk yadda kake ganin kanka, to ka sani cewa akwai wani wanda ya zamana cewa kai ganin ka ma yake yi a lokaci ɗaya cikin wadata, cikin annashuwa, cikin waton hali na lulwa. Don haka abin da ka rena, idan ka ɗauke shi ka ba Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala kai kuma zai faranta maka rayuwa a wurare daban-daban waɗanda baka sanya tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman, duk wanda ya sitirce musulmi, bi ma'ana ya masa kariya ga lokacin da idan ya so ya tona masa asiri, asirin zai tonu kuma ya kunyata, to satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, shi ko Allah maɗaukin sarki zai sitirce sa a duniya da lahira, bi ma'ana zai samu kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane mahaluki ka gani yana da aibobi waɗanda yake wato idan aka taɓa su ko aka buɗa su, wato za ka kasance ka gashi bakin komai ba, bai da wata daraja. Don shi na ma wani mawaƙi ke cewa, wato yake cewa Allah maɗaukakin sarki ka ruha mini asiri, ya kasance cewa mutane suna gani na mai daraja mai ƙima, amma alhali da abin ya kuranye, to da za a ɗauke ni ba bakin kowa ba, ƙasƙantaccen ma mutum za a ɗauke ni. To don haka kowa yana da aibi, kowa yana da naƙas, kowa yana da idan aka jaye wannan sitira ɗin Da Allah maɗaukin sarki ya sami shi kariya, za a ga shi ba kowa ba. Don shi na duk lokacin da ka samu wani mahaluki ɗan uwanka musulmi ya zama na ka hango wani aibinsa, to ba son aka yi ta tallarsa ba. Ba a son ka kama tallarsa kana tarairiyarsa domin ka tona masa asiri. A idan abu ne na laifi ya zama na ce ka ga ya aiwatar, to a lokaci ɗaya sai ka kira sa a keɓance, ka yi masa nasiha, ka yi masa wa'azi, ka nuna masa jin tsoron Allah, ka nuna masa haɗuwar da za a yi da Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ka tona masa asiri ba. Don shi na ma yake cikin manhaji na manzo sallallahu alaihi wasallam, shi baya tona asirin wani daga cikin sahabbansa, baya tona asirin musulmi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka je yana cewa ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, me yasa mutane ke aikata kaza da kaza? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai tona asirin kowa, sai dai idan abin laihi ne shari'a ta yi bayani a yi bisa kan mai tsotsai. Idan mutum zina ce yake yi, a faɗi ayoyi da hadisai waɗanda suka nuna aibinta. Idan sata ce haka, idan giba ce haka, idan harsada ce haka, idan annamimanci ne haka, kowane irin sabon Allah ne, mai wa'azi abin da a bisa gare sa ma alar rasul illal bala, babu abin da ke bisa ga manzo face isa, ba shi ne wanda ke shiryaswa ba. Allah maɗaukin sarki ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Amma kuma a lokaci ɗaya kada mu ɗauki cewa ayoyin guda biyu suna da contradiction, domin akwai wata aya inda Allah maɗaukin sarki ke cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika kana shiryarsuwa zuwa ga tafarki madaidaici. To nan an ce kana shiryarsuwa zuwa ga tafarki madaidaici, nan kuma an ce ba ka shiryar da wanda ka ga dama, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Wannan malamai sun yi bayani suka ce tsakanin waɗannan ayoyin ana bayani ne akan hidayatu tawfiqin wa hidayatu irshadin. Hidayatu tawfiq, hidaya ta muwafaqa, a yi ma mutum wa'azi ya gane gaskiya ya ɗauka ya aiki da ita, ita a hidayatu tawfiqin wannan babu mai wannan face Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne wanda ke shiryar da mutum ya gane gaskiya. To wannan ne aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam baya da shi, don shi na aka ce wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma inda aka ce annabi kana shirye suwa zuwa ga tafarki madaidaici, to wannan hidayatu irshadin kenan. Annabi yana lura suwa, yana da usulubai daban-daban da hikimomi daban-daban waɗanda zai azabawa a kansu domin ya samu shiriya. Idan ya haɗu da taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shiryu. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana kira bisa ga hikima da mau'iza hasana, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya kire sa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai ta'annuti, annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin zarafi. Don shi na duk wanda kaga yana da'awa yana cin zarafi yana zage-zage, wallahi ba manhaja annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Annabi ba haka yake da'awa ba. A jami'ar mu ta musulunci, saboda muhimmanci jami'ar musulunci ta Madina, saboda muhimmancin da'awa zuwa ga kira ga littafin Allah da sunna annabi, topic akwai balma madda mai cin gashin kanta wadda ake karantar suwa a kowace shekara, ɗariƙud da'awa. Ana karantar da ita domin mai da'awa ya san yadda idan ya dawo ƙasarsu ya san yadda zai yi wa'azi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya isar da manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam ga al'umma, ba da faɗa ba, ba da rigima ba, ba da zage-zage ba. Ba manhaji ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malam ɗan siyasa, kai mai da'awa ɗan siyasa ya hika hikima.
Ɗan siyasa yana buƙatar mutane don su zaɓe sa. Ya yake yi? Lallaɓa yake da mutane, ya kai musu ziyara, ya ba da kuɗi ne, ya ba da lokaci ne, ya ba da hikima ta, ya sa zalaƙa wajen ya samu mutane don ɗaya hadafin dunawi, hadafi na duniya. To amma kai mai da'awa a lokaci ɗaya sai ya zama na kai amfani da wannan dama ka samu ilmi na kitabu wa suna kana cin zarafin mutane. Wannan ba manhajin manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne. Abinda ake so ya zamana cewa wanda kake ma da'awa ya zamana cewa iyaka ya jiya ga jikinsa Allah da manzon Allah da malamai magabata suka ce wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, ya daina. Ba kai ba ne, kai iyakaka ka isar. To amma ka kama ambaton sunansa ko ka kama cin zarafi, musamman abin da ya sa ni ambaci wannan yana daga cikin abin da ke damuna yake ci mini tuwo a ƙwarya. Kuma duk wani wanda an musulmin ƙwarai, duk wani wanda a ahlus sunna na ƙwarai, wallahi wannan abin yana damunsa ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Ka iske mu wa mu wa mu ahlus sunna sai ka ga ana ta zage-zage, ana ta zagin juna, ana ta ɗauko nasoshi da ƙarfi da yaji a jingina su ga wancan malami ba na Allah ba ne, shi ko ya ɗauko ya jingina ma wannan ba na Allah ba ne. To yaya wannan abu zai kai mu ga cin nasara? Wannan babu inda zai kai mu face ci baya. Sunna ta samu gindin zama a ƙasar nan, amma ina hangen muna wani abu mai ban tsoro wanda in ba manyanmu sun tashi tsaye an yi tackling ɗinsa ba, to wallahi akwai matsala. Ya zamana kowa ga dama ɗaya ya zagi wannan akan kuma matsala ma wani lokaci basiɗiya. Za ka iske matsala ce wadda malaman fiqh ke ce ma al-afdal wal fadil. Wannan shine afdal, wannan shi kuma fadil ne, amma a lokaci ɗaya a kai ne sai a yi ta faɗa, a yi ta hamma, a yi ƙoƙarin kahirta wani, kuma duk ahlus sunna. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. Sa'an nan kuma yana cikin at-taysir alal mu'sir, sauƙaƙawa ga wanda yake cikin yanayi na mawuyacin hali ɓangaren da'awa, ya zamana cewa an sauƙaƙa ma juna. Domin ba wajen ɗauka kuɗi ɗaya a ba mutane aka sauƙaƙa ma wanda an mace ba, har da wajen gudanar da musulunci. Ya kamata mu gane wannan. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da taba'ul atba'a duk suna samun matsalo, suna samun misunderstanding, suna samun bambancin fahimta, amma ba su ƙin juna. Sayyidina Usman da Abdullahi ɗan Abbas sun yi saɓani a Mina ko? Sun yi saɓani, wannan yana ganin cika sallah ake yi, wannan yana ganin a'a ƙasaru ake yi. Amma ya sa sun rabu da juna, bal ma Abdullahi ɗan Abbas bin sa sallah ya sai da ma mabiyansu suka ce yaya za ka bi shi sallah alhali kana ganin ƙasaru ake? Yace domin gudun rabuwar al'umma, domin kada kan al'umma ya rabu. Domin shi a shugaba idan ya zama na nice ban bin sa sallah akan wannan matsala ɗin, to al'umma za su rabu biyu, kuma akan matsala wadda take ijtihadiyya. Tare da cewa Abdullahi dan Abbas idan ka yi crossing ɗin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam zaka ga yahi Sayyidina Usman gaskiya ga wannan matsala ɗin, amma kuma sai ya bi shi domin haɗin kan al'umman musulmi ya fi komi muhimmanci bisa ga rarrabuwarta. Don shi na ma Allah maɗaukin sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi riƙo da igiya Allah ga baki ɗayan ku kada ku rarrabu. Ku riƙo da igiya ta Allah. Malamai masana tafsiri wasu ce hablullahi al-islam, wasu ce hablullahi al-iman, wasu ce hablullahi al-qur'an. To duk dai ikhtilafu tanawwu ne la ikhtilafu tadad.
Saɓani ne wanda bai raba su, domin duk wanda ya riko da Alƙur'ani ya riko da musulunci, duk wanda ya riko da musulunci ya riko da Alƙur'ani, duk wanda ya riko da Alƙur'ani ya riko da imani. Don haka ikhtilafi ne na ɗaya na tanawwu, ba ikhtilafi na samun saɓani. To sa'an nan kuma a tausayi ɗin nan ya kasance ɓangaren waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ni'imta da dukiya. Domin wannan dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya baka, ba wai ya baka ita bane haka, ya baka ne domin ya jaraba ka, ya gani shin za ka gode ma ni'imarsa ko ba za ka gode ba. Kowace ni'ima akwai ɓangaren da yake godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah ya baka. Shugabanci, babu inda za ka gode ma Allah da shi irin ka yi adalci ga talakawa. Kuɗi, idan Allah maɗaukin sarki ya baka su, babu abin da za ka yi da waɗannan kuɗi ɗin ya zan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala irin ayyukan alhairi, taimaka ma mabukata, sanya wannan dukiya wajen ci gaban addinin Allah. Haka ilimi shi ma, ilmin nan na addini ne ko ilmin nan na zamani ne, idan Allah ya baka wannan ni'ima, ita ma ni'ima ce wadda yake Allah zai yi tambaya a kanta. Ilimi ko karantar da shi, lurarsuwa, aiki da shi, sa'an nan kuma a lokaci ɗaya kana ƙoƙarin ganin cewa ka lurar da al'umma sun aikata abin da shi wannan addini ɗin ya zo da shi. To wannan shi aka gode ma ilmi, ka gode ma wannan ni'ima ɗin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Amma ka yi karatu, ƙila ka kai furofesa na hadisi ko furofesan tafsiri ko furofesan fiƙihu ko duk malami kake a wayannan fil ɗin, duk ka san su, amma ka je gida dinkim, ka zaman ka, babu ruwanka da kowa. To ma fa'idatu hazal ilm? Baya da wata fa'ida. Domin al'umma suna nan waɗanda yake suna da jahilci, suna buƙatar taimako na ka lurar da su, ka karantar da su, ka aza su bisa ga hanya madaidaiciya. To ka je ka yi zaman ninka, kaga a lokaci ɗaya baka gode ma wannan ni'ima ba. Ko da domin idan ka yi sallar ka, ka yi azumin ka, ka yi zakka, ka yi hajji, wannan duk aiki ne wanda ya shahe ka kai ƙashin kanka, ibada ce tsakaninka da Ubangiji. To wannan ilmin da ya baka, aikin mi kai ka taimaka ma al'umma su ko? Haka idan medicine ka karanta, ba wai ɓangaren karatun addini ɗaya ake taimaka ma addini da shi ba. Ka karanci medicine, likita ne kai, ka taimaka ma al'umma ta hanyar ganin cewa ka ba da taka gudunmawa wajen samun lafiya iyakacin gwargwadon abin da kake iyawa. Shi ma wannan nau'i ne na rahama da tausayi ga bayan Allah, wanda ya zamana cewa ya yi amfani da wannan ilmin nasa na likitanci yana kuntata ma al'umma. Kaga mafhumul muwafaqa ake kiransa ga usulul fiqh, shi ko ya koma ya zamana cewa wato a lokaci ɗaya zai ga sakamakon abin da ya aiwatar. Don haka kowace irin ni'ima, ɓangaren kasuwa kake, ka dinga tausaya ma bayan Allah. Kada ka sau kaya da arha ka zo ka saida musu da tsada, ko ka ɓoye sai sun yi tsada ka hissuwa suna matse, sa'an nan lokaci ɗaya ka fitar don ka samu ƙazamar riba. To ko ka samu wannan ƙazamar riba, aikin banza ne, domin duk abin da aka cire ma albarka, komi yawansa ya zan aikin banza. Babu abin da ake buƙata irin albarka. Don haka da zarar kan rasa albarka ga abin da ka samu, an yi hasara. Don haka al'ummar musulmi, kasuwanci, waɗanda ke kasuwanci, musamman mu a nan yankinmu, za ka ji ciwon ka ga cewa wai lokacin da ake hada-hada ta al'amuran musulunci, sai ka ga wannan lokacin tsadar rayuwa za ta samu. Ya ga lokacin Ramadana komi ya yi tsada. Ina 'yan kasuwanmu ne? Mi suke yi? Su ne wake kawo muna kayayyakin nan. Don shi na sai an yi ta tariya, an yi ta tariya, sai ka ji ɗaya an samu matsala. Ko ba a sha samu ba, sai ka ga an yi gobara ko wani bala'i ya shiga, sai ka ga wannan abin ya riga ya tafi.
Amma abin ban al'ajabi, sai ka ga maƙwabtanmu waɗanda muke zaune tare da su Kiristoci, sai ka ga lokacin duk abin da ya shahi waton a lokutan bukukuwansu, za ka ga abubuwa su suna sauƙaƙa su a ƙasassaninsu. Shin wannan abin daɗi ne? Babu wani abu da musulunci bai magana a kansa ba. Al-Islam, akwai wani malami da ya ce al-Islam huwa al-hadara, musulunci shine wayewa ta matuƙa. Ka sani ko baka sani ba, wala musulunci ya yi magana kowace sekta. To idan al'amari ya kasance haka, to ta yaya mu da Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta da annabi na ƙarshe, annabi mafificin annabawa da kuma mafificin littafi, sa'an nan da adabul akhlaq alhasana a cikin addinin mu mafifita, amma a lokaci ɗaya sai mu aje su mu yi wa da muka ga dama? Ta yaya za a yi mu ga yadda muke so? Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa, duk wanda ya aikata wanda yake so to zai ga wanda baya so. Don haka ina yin amfani da wannan dama in kira 'yan kasuwanmu da mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wannan duniya ƙarewa za ta yi, ba ta da tabbas kuma ga kowa. Duniya ce wadda yake kana iya kana da yau, gobe a waye gari baka da. Ana iya waya gari baka da yau, gobe sai ka tashi kai ne ake ji. Don haka mu kama kanmu, mutuwa tana nan, kowane lokaci za ta iya zuwa. Nika nana ta wa'annan abiya da ke cikin Daliyar Ɗan Nasir da yake cewa innal manuna hiya sabil faman yakun lan yantahijhu bi rijlihi faka anqadi والدهر ملمار الفتى فإذا ردى منه إلى أمد يؤمره ردي بين جواد المرء يهدر نحوه ليهوزه إذ هو قوة ملهدي سهم لأغراض النفوس مسدد من يرمي من مهج البرايا يقصدي وهبالة كل الأنام رهينها من آئل متكفف أو قصرد وممجد حشد الموالي وأتلا في ملكه ومعبد لم يهشد أردت بني ساسان في قلوائها قدما على غرب الحسام المجدد من تأتلكه شباته لا يجده قيل الحلائل بعده لا تبعدي. Dukkanin mutuwa ce yake makirari da tarko-tarkon da take kafawa. Don haka al'ummar musulmi, babu wata al'umma wadda ta san mutuwa kamar al'ummar musulmi, domin ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani sun zo sun yi bayani, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Hakika kai annabi za ka bar duniya, za ka mutu, kuma su ma sai sun mutu. Don shi na zan ita ba ta da gwani, ba a shan matan mutum da mutuwa, a ce ai wanin ka ya mutu, babu wanda waninsa bai mutu ba. Don haka al'ummar musulmi, inda aka san za a bar wannan rayuwa ta duniya a koma zuwa ga rayuwa ta lahira, to me zai sa a yi dogon guri? Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa kaifal kara wal mustaqarru kara'u, da yaya za ni samun dama in yi bacci, yake cewa ta yaya nike iya yin bacci alhali wal mustaqarru kara'u, matabbata a saman kuyyai ne, saman kuyyai za a zani, bi ma'ana za a yi rame a saka shi a ciki. To ya kai musulmi, kai da ka san za ka koma wajen Allah, ka samu abin da ka aiwatar. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To ta yaya za ka yi ta kuntata ma 'yan uwanka musulmi domin ka samu ribar duniya wadda kuma karewa za ta yi? Bal ma wani lokaci ma magada za a bar masu yi wa da suka ga dama su ƙyale ka. Bal ma wani lokaci ka tara dukiyar, ka tara dukiyar, ka tara dukiyar, ka aje, sai ka bar duniya, wani ma ya zo ya aure matanka su yi ta sharholiyarsu. Wa ya halu ba'alu irsika biturasi wa ya hazuluka alwasiyu bila wafa'in.
Wala islaha amrin zittiyasi. Ba'alu irsika, mijin matakka, sai ya gade duk abin da ka bari, domin da ta ji tana son sa, duk abin sai ta abin ga. Kun san mace game da soyayya, da ta ji tana so ne shikenan, komi ya zan, komi nata ya zan nashi. Kasa maza an jarabe su da son ɗaukaka, can suke halaka. Mata an jarabe su da soyayya, can suke halaka. Mace duk kaji ta kai kuɗinta wajen boka akan mina ne, akan soyayya ce. In ka ji mutum ya kai dukiyarsa wajen boka akan yaya za a yi ya zan sama, ya zan shi na ƙarshe ga faɗa, shi ne babba. Ko haka ne ko ba haka ba? To don haka a sai ya zama na cewa ka ƙare duk abin da kake, miji ya zo ya aure matar ya kwashe dukiyar. Don haka mu ji tsoron Allah, mu aikata abin da ya dace, mu tausaya mu 'yan uwa. Idan aka sau kaya a sauƙaƙa. Shi Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana ya ce wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Don haka ciniki duk an san ana samun riba gare sa. Baya yiwuwa ya zama na cewa kana kasuwanci babu riba, amma a lokaci ɗaya abin da aka hana ka tsananta ma al'umma ko ka kawo abin da zai sa su shiga cikin halin ƙaƙanikayi, tsadar rayuwa ta yi tsanani. Kai ka kawo dankali misali, ka tsananta, wancan ya kawo rogo ya tsananta, wancan ya kawo agogo ya tsananta, wancan ya kawo mai na fetur ya tsananta. Kaga kowa sai ya jiya a jikinsa. Haka ne ko ba haka ba? Domin kai in rogo ke gare ka, to sauran sil'a baka da su. In ka tsananta sai ka je kuma ka ga tsanani wurin da baka da. Wahalun majara, haka misalin yake. Don haka al'ummar musulmi, idan kowa muka haɗu muka sauƙaƙa ma juna, sai Allah ya sauƙaƙa muna. Don shi na muka samu kanmu a halin yanzu, an san cewa duk duniya ta shiga a cikin abin da bature ke ce ma financial crisis. An san da wannan, amma akwai halayenmu, akwai miyagun halayenmu da muka ƙibin karantarwa ta Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mu muka ƙara samun kanmu a cikin wannan yanayi. Don haka yana cikin abin da Annabi ya yi kira gare sa cewa waton a Allah maɗaukakin sarki yana yin rahama ga waɗanda suka kasance suna yin rahama ga 'yan uwansu musulmi. Kowane ɓangare kake, ka zan mai tausaya ma ɗan uwanka a wannan ɓangare, shi ko sai ya samu tausaya ka a ɓangarenka, sai ya zan rayuwa ta yi sauƙi ga kowa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito cewa inna Allah yu'azzibu allazina yu'azzibuna an-nasa fi dunya. Hakika Allah maɗaukakin sarki yana azabtar da mutanen da ke azabtar da wato al'umma a nan duniya. Bi ma'ana waɗanda suka kasance suna tsananta ma al'umma, domin duk da shan mai kaje ka iske layi, azaba ce ko ba azaba ba? Azaba ce. Domin ka son komi na sharp sharp, ka je ka same shi a cikin sauƙi. To amma sai ka ga a samu matsala, sai ka ga 'yan kasuwanmu, Allahul musta'an, a yi creating ɗin abin da zai sa sai an yi join queue, sai an ja layi, an wahala, a ƙara kuɗi in kana so ka saya, in baka so ka tafi abinka. To Allah maɗaukakin sarki yana azabtar da waɗanda ke azabtar da mutane. Idan ka tsananta ma mutane, idan kana tsananta ma mutane a nan duniya, to ka bari tun baka shiga kabari ba. Domin da zarar aka shiga kabari ta ƙare. Abin gana da bature ke cewa it is too late to cry when the head was cut. Da an shiga kabari ta ƙare, babu batun gyara. Nan ne ake gyara. Iza dinu lam yakmul wala kanat duniya. Nan duniya ne ake yin ibada a samu sakamakonta a gaban Allah ranar alkiyama. Idan ya zamana cewa ba a yi ba a nan, aka shiga kabari, babu wani abin da zai sa a samu wani gyara, shikenan.
Kamar yadda kafirai suka ce da aka tambaye su, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Me ya sanya ku a cikin wata saƙar? Sai suka ce don ba mu kasance cikin masu sallah ba. Walam nakun nut'imul miskin, sa'an nan ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Don haka ka kasance cikin waɗanda suke suna sauƙaƙa ma bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya sauƙaƙa maka ko ga al'amarinka, sai ka ga sauƙi. Don Allah ku auna ku gani, duk wanda yake mai sauƙaƙawa ga al'umma za ka ga al'amuransu suna tahiya cikin sauƙi. Mai tsanani sai ka ga rayuwarsa ta tahi akan tsananin nan tun a nan duniya, ballantana idan an koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ya alƙawalin azabtar da mai irin wannan ɗabi'a. Allah shi kare mu. Haka addini, ɓangaren addini ma ana son yusur, ba ɓangaren al'amarin duniya ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ruwaito, wanda yake yana a cikin Sahihul Buhari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna dina yusurun walan yushadda dina ahadun illa galabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil gadawati war rauhati wa shay'in min ad-dulja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa wannan addini, inna dina yusrun, haƙiƙa addini mai sauƙi ne, babu tsanani ga wannan addini namu. Idan ka ga tsanani, kai ne ka tsananta ma kan kashi, amma wannan addini mai sauƙi ne. Allah maɗaukin sarki da ya ce a tsaye da salloli guda biyar ya sauƙaƙa, domin idan muka karanto hadisin nan mai tsawo wanda ya zo a cikin Sahihul Buhari, yadda aka wajabta mana salloli guda 50, da a ce 50 ɗin ne a halin yanzu da ƙaƙa, amma cikin sauƙi na Allah subhanahu wa ta'ala da waton taimako na Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai suka koma biyar. Amma har yanzu fa sai ka ga wasu gayu, Allahul musta'an, sai ka ga ma ta gamiɗo yake. Jama'a, mun san ta gamiɗo ko? Gamewa ake. Ko kuma 'yan matanmu musamman, ta yi ɗan gyaran gashinta, ta je wajen buki, ta yi kwalliyar ta, ba ta son kwalliyar ta lalace sai an ƙare buki, sai ta ƙare cin buki. Don haka sai ta tattara salloli sai wannan lokacin za ta yi, wanda yake wannan kuma yana da haɗari. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsai da sallah, sallolin nan guda biyar, ku tsai da su da sallah ta tsakiya, wadda malaman tafsiri sun yi saɓani game da wace ce sallah ta tsakiya. Wasu ce sallar subahin, sallar azhar, magariba, isha'i, subahin. Duk babu malaman da ba su ce haka ba. Idan ka diba tafsiri na Hafiz Ibn Kasir da kuma tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya ma fi tsawaitawa game da wannan matsala. Amma dai zance mafi inganci, salatul wusta salatul asar, kamar yadda ta zo ga hadisi ingantacce a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ala ayyati halin, Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa muna a ɓangare na abin da ya shahi sallah, ya wajabta muna biyar kuma ya sanya intabal tsakani. Don haka addinin mu mai sauƙi ne, babu tsanani. Haka a ɓangare na azumi, watanni 12 ke gare mu, aka wajabta muna wata ɗaya cikin watanni 12. Kaga Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa muna. Haka idan waton dukiyarka ta kai ga nisabi, ta cika adadin kuɗin da ake so a fitar da zakka, sai fa wahalal haul, sai shekara ta cika, sa'an nan za ka fitar. Akwai sauƙin da ya wuce wannan? Kana nan kana muƙuiniya da kuɗi, wani na can cikin wahala, amma aka ce sai sun cika shekara take wajibi gare ka. In dalla ala shay'in fa inna ma yadullu ala yusri hadha din. Wannan yana nuni akan sauƙin wannan addini namu. Don haka Allah bai sanya tsanani a kansa ba. Don haka mu bar tsanantawa a cikin addinin Musulunci, mu bar tsanantawa a cikin wannan addini na Musulunci. Haka na a ɓangare na da'awa, mu sanya usulubi hasan, usulubi mai kyau wajen abin da ya shahi da'awa, domin wanda ke yin da'awa Wanda ke kira zuwa ga addinin Allah yana kira zuwa ga addinin Allah ne domin a shiga da fatar ya samu waɗanda suka gane. To idan ya sanya tsanani, to ba a fa ganewa, ba za a fahimta ba. Ina fatar mun gane wannan. Don haka mu sanya uslubi kyakkyawa. Allah maɗaukin sarki ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana. Wa in kana ayoyin alqur'ani al ibratu bi umumin lafzi la bi hususis sabab, amma tare da haka nan Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da uslubi kyakkyawa, da uslubi mai kyau. Nan ba ana nuhin kuma wai yadda mutane ke so ba, a yadda dai yake, yadda addinin nan yake, ka sanya hikima wajen kira zuwa gare sa. Wannan shi abin da ake nufi, ba yadda su suke so ba, domin a mutane su ko ba ka iya da su. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walan yushadda dina ahadun illa galabahu, babu mai tsananta addinin nan face yarin jaye sa. Don shi ne ake son ga karatun Alƙur'ani ko ga sallah ta nafila ko ga wace irin ibada wadda ba wajiba, wadda wajiba ita dole ne sai kayi, ko mutum ya sha kashi ko ka yi, ko kuma in ka shiga kabari ka faɗa musu, kuma babu mai jin kukanka, babu mai jin abin da kake yi, baka da wani ɗan uwa, babu wani mai taimakonka, ba a koji kayi ba. To amma a lokaci ɗaya ibadodi ake magana waɗanda suke na nafila, waɗanda yake su an baka choice ne ka yi yadda kake iyawa. To su kada ka sanya tsanani a nan, ya zama na kayi gwargwadon yadda za ka iya dawwama. Misali karatun Alƙur'ani, sai ya zama na cewa ka ɗauki abin da za ka iya yi wanda kuma za ka ci gaba da shi. Akwai hadisi wanda yana na a cikin Sahihul Buhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hiyayyen ibada ko hiyayyen addini shine wanda ma'abucinsa ya dawwama a kansa ko da ya zan ɗan kaɗan ne, ko da kaɗan ne. Idan mutum ya dawwama yana yi, ya zama na ka ɗauki nafila raka'a 4 waɗanda za ka dinga yi sarmadan iyakar rayuwarka. Kullum ka ɗauki ka tashi da dare ka yi nafila raka'a 4, ka yi raka'a 2, ka sallama, ka koma yin raka'a 2, ka sallama. Ya fi ka tashi ɗaya rana da dare ka yi alwala ka yi sallah raka'a 20, kana yin bibbiyu kana sallamawa, amma a ɗauki wata ɗaya ko wata 2 ko ma shekara baka sake yi ba. Allah baya son irin wannan addini. Abin da yake so al-istimrar wal luzum, dogewa kana yi ta yi. Don haka idan hijifi ɗaya kake iya yi ga Alƙur'ani, to ka lazimce sa, ya zamana cewa kullum ka karanta, domin shi Alƙur'ani ana son yawan nanata shi, yawan nanata shi shi ke sa ya tabbata. Babu abu mai saurin son cewa ya tafi ya barka irin Alƙur'ani. Duk yadda ka hardace shi, ka bisa, ka nace, idan kan rabu da shi wata zai rabu da kai shekara ɗaya. Alƙur'ani haka yake. Sa'an nan babu wani abu wanda mutum zai samu ya lazimce sa, bal ma ya haddace sai ya samu alhairi na duniya da na lahira fiye da Alƙur'ani. Don ka auna, na baka tahaddi, duk wani mahardaci Alƙur'ani ko da can takwali ne, bai da basira, bai da fasaha, to wala in ya lazimci Alƙur'ani ya haddace shi, ya shiga cikin ƙwaƙwalwa tai, ya tashi daga cikin takwallai ya shiga a cikin brilliant zaɓaɓɓin mutane waɗanda yake ko ina ya shiga sai ya yi haske. Wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa agana gana'an wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadisuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila ulaika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwati al-izzi yujtala yunashidu fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala.
Sai ya ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu min kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Sai ce fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-qur'anu mufassala alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Imam Shatibi ne yake yi ma alqur'ani kirari a cikin wayannan abiyat a cikin muqaddimar littafin sa na ash-Shatibiyya, wanda mahardata alƙur'ani, masana alƙur'ani sun san da wannan littafi. Shahararre ne wanda ya nuna duk wanda ya hardace alƙur'ani, ba shi ba, ba shi ɗin wanda ya hardace alƙur'ani ba, uwayensa sarakuna za su tashi ranar alkiyama a cikin aljanna kuma. Don haka ya ayyuhal muslimun, ka yi tsaye ko da aƙalla ɗanka guda ne, in kai baka samu ba, ko ɗanka ɗaya ne ya haddace alƙur'ani don ka samu garaɓasarsa a ranar alkiyama. Wayan kana malamai suna da magana akan wannan hadisin da ya ce mahaifayyan wanda ya haddace alƙur'ani za su tashi ranar alkiyama da kambe cikin aljanna. Tare da akwai maganganu, hadisin ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud, amma waton yana yin nuni akan daraja da matsayi na alƙur'ani. Don haka al'ummar musulmi, Allah ya sauƙaƙa muna al'amuranmu baki ɗaya, ya sanya alhairi ga dukan al'amuranmu, ya saka ma bawan Allah wanda ya gina wannan masallacin. Allah shi sanya ma rayuwarsa albarka, shi sanya ma rayukanmu albarka, shi taimake mu, shi kare muna wannan ƙasa. Allah ka san bamu da wata ƙasa wadda ta fi Najeriya. Allah ka tsare muna ita daga dukkan sharri da bala'i, ka saukar da alhairi a cikinta. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.